Isa Al-Masjid Al-Aqsa da yake Baitul Maqdis, da Allah ya ce mun yi albarka a kewayen wannan masallaci. Mun yi ne don mu nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyinmu, lalle Allah shine mai ji kuma mai gani. Muna yi wa Allah godiya da ya albarka wa ƙasa ta Al-Aqsa, Ardul Maqdis, Baitul Maqdis, Al-Ardul Muqaddas, guri mai tsarki. Allah ya ambace shi wuri mai tsarki, ƙasar Filistin. Ƙur'ani ya ce al'ardul muqaddasata allati, ƙasa mai tsarki. Allah da kansa ya ce ƙasa ce mai tsarki da abin da ke kewayenta gaba ɗaya. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana musulmi, kes ko matsala ta Falastinawa ko ƙasar Falastin matsala ce ta musulmi gaba ɗaya a duniya, ba matsala ce ta ɓangaranci da ɗan ƙasanci da ƙabilanci ba. Maganganun da muke ji ana ta yaɗawa daga bakin kafirai da Yahudawa da wasu musulmi da suke tattare da jahilci da rashin sanin tarihi da kuma aiki da suke ma Yahudawa, ko sun sani ko ba su sani ba, na cewa wai musulunci bai da baki akan harkar Falastin, musulunci bai da hannu akan harkar Falastin, faɗa ne nasu can su je su ƙarata a tsakaninsu. Wannan ba ƙaramin jahilci ba ne, kuma wannan ba ƙaramin rashin hankali ba ne, ba ƙaramin kuma rashin sanin tarihi ba ne. Kamar kai musulmi ne ana ɓantarar jikinka, ɓangaren jikinka, amma kana cewa a taɓantara ba komai ba ne, bai shafe ka ba. Wannan ƙabilanci kenan da rashin addini. Abin tausayi ne mutum musulmi inda ya yi karatu, ya yi bincike, ya san tarihi, ya buɗe baki ya ce kada wani musulmi ya damu da harkar Falasɗinawa da abin da ake na kashe mutane da zubar da jini da yaƙin ta'addanci da ake yau a wannan ƙasa, a ce wani ya iya buɗe baki ya ce wai ba ruwan mu musulmi a ciki, wai bai shafe mu ba, ko ai ta fassara abin da kaza da kaza da kaza. Wannan aiki kake wa Yahudawa, ka sani ko baka sani ba. Da haka wannan maganar kuskure ce, ba daidai ba ne. Lalle musulmi ya ji shi tsundum yana cikin harkar tausayawa da jin ƙai da ma ba da gudunmawa da tallafi ga wannan al'umma ta Falastinawa. Wajibinmu ne, tilas ɗinmu ne. Kaɗan daga cikin tarihin Falasɗin. Falasɗin shine garin farko na Larabawa a musulunci da musulmi suka buɗe shi a zamanin Umar ibn Khattab. In an tambaye ka ina ne buɗe da aka je aka buɗe shi aka kafa musulunci a zamanin Umar ibn Khattab shekara ta 15 bayan hijira, shine ardu Falastin. Aka yada musulunci a ciki, aka kafa kalmar Allah. A lokacin Sayyidina Umar shi ya taho daga Madina da shi da 'yan rakiyarsa, ya zo ya buɗe garin, ya karɓi makullin. Wannan bayan shekaru na tarihi a baya da a Yahudawa aka yi ta kai hari, aka yi ta mamayar wurin, saboda wuri ne da yana da rikici. Faransawa sun taɓa mamaye suka ƙwace shi, Rumawa Kiristoci sun taɓa mamayar wurin. A tarihi an taɓa yin shekara 200 Kirista, Nasara suna yaƙar musulmi, shekara 200 suna kashe mutane. Duk wannan an yi. Japan su ma sun yi nasu, sun ƙwata. Ga sunan dai da yawa. Amma za ku gane me yasa ake ta kaiwa wurin farmaki, zan yi bayani insha Allah. Da haka Umar ya zo, wanda yake shugabancan wurin a cikin kafirai a lokacin ya ce shi ba zai danka wurin nan wa musulmi ba sai Umar ya zo da kanshi. Umar ɗin ya zo da kansa ya karɓa, ya ɗabbaƙa dokoki na musulunci, ya rubuta musu takarda da tsarin constitution ɗin da za su rayu a kai a wancan lokacin.
Shekara ta 15 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Filistin, a Filistin, a Filistin, a Filistin aka haifi da yawa daga cikin annabawa. Da yawa aka ainihin wato tashi annabawa wanda ambatonsu ya zo a cikin Alƙur'ani. Don taƙaice mana, na zo da ayoyi ko na yi mana bayanin wasu ayoyi da suka ambaci sunan wasu annabawa da yawa cikin waɗannan annabawan gabaki ɗaya a cikin suratul An'am da Allah ya ambata. Waɗannan annabawan gaba ɗaya a nan suka rayu, a nan aka haife su. Wannan tun farko kenan kafin wannan lokacin sahabbai fa. Waɗanda suka zauna a Filistin akwai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi hijira, ya taho ya zo ard Filistin. A nan ya haifi 'ya'yansa Ismaila, Ishaqa, Yaquba. Yaquba a nan ya haifi ɗansa Annabi Yusuf a wannan wuri fa da Yahudawa suka karɓa suke kashe mutane. Da ‘yan uwan Annabi Yusuf guda 10 ɗin nan, dukansu a nan aka haife su. Ibrahim, Ishaqa, Ismail, Yaquba, Yusuf, Lut, Dawud, Annabi Suleiman, Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Isa, duk ‘yan Falastini, duka a nan suke. Sai wani ya zo yana sa mutane rauni a zuciyarsu akan su sa, kar su sa ransu akan wannan wuri, ko mutum ma ya buɗe baki ce shi ba ruwansa da wannan kes ɗin, wurin da waɗannan annabawan a nan suka tashi, nan Allah ya halicce su, aka haife su gaba ɗaya. Wannan ardu Filistin, wannan wuri da muke magana, a nan ne fa aka samu Baitul Maqdis. Wannan wuri da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Daga masallaci mai alfarma zuwa wannan wuri ne fa annabi yayi Isra'i lokacin da zai karɓo wannan sallah da muke yin ta da wanda za mu yi ta yanzu. Sai da annabi ya je wannan wuri fa, da shi da mala'ika Jibrilu, ya ɗaure dabbarsa a wannan wuri. Yau da ake kashe musulmi, ake sa musu barkonon tsohuwa, ana neman a tashe su a kore su. Allah ya tara masa annabawa gaba ɗaya, ya gansu a masallacin. Mala'ika Jibrilu ya ce da shi, wuce kai musu limanci, wa sallah bil anbiya imama. Yayi wa annabawan nan limanci a wannan wuri. Daga nan Allah ya ɗauke shi da mala'ika Jibrilu akan buraka suka tafi don su karɓo sallah. A nan ne fa aka yi wannan abu, kuma a nan fa yau ake ta kashe musulmin nan. Wai Yahudawa dole sai sun karɓe mana wurin nan, su kori musulmi gaba ɗaya. Iya ƙarshen wulaƙanci da ƙasƙanci da za a jawa musulmi kenan. Wannan wuri fa nan ne Allah ya tashi waɗannan anbiya banu Isra'ila ɗin nan, duk annabawan banu Isra'ila gaba ɗaya. Idan ba ku sani ba, a nan za a tashi kiyama. Daga nan Allah zai fara tashin kiyama, daga wannan ardu Sham ɗin nan, wannan tsibirin. Haka annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, saboda ruhi ne na annabawa kuma ruhi ne na musulunci. Nan ne fa nan fa Annabi Isa zai zo ya kashe Dujal. Ba Dujal zai fito ƙarshen duniya ba? To idan ya zo nan ne makasar Dujal, a nan za a kashe shi. Duk wannan yana nan a tarihi, duk mun karanta. Ita ce ƙasar da annabi ya mata addu'a. Hadisi sahihi, annabi ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina. Allah kai mana albarka a ƙasar mu ta Sham. Nan din ne ai a wannan lokacin Sham da Yaman duka annabi ya musu addu'a. Sabon annabi da yawa, saboda ba lokaci, huɗu ba juma'a ne, sun rayu a wannan wuri.
Wannan wuri ard Filistin, ardu Sham. Ubada ibn Samit sahabi ne, Shaddad ibn Aus anan ya rayu, Wasila ibn al-Asqa anan ya rayu, Usama ibn Zaid ibn Harisa anan ya rayu, Dihiyatul Kalbi, wannan sahabi da mala'ika Jibril yake ɗaukan kamashi ya zo wa annabi ya bashi wahayi da sifar mutum, ya rayu a wannan ƙasa. Aus bin Samit ya rayu a wannan wuri. Mas'ud ibn Aus sahabi ne, duk anan fa suka rayu. Manya-manyan malaman duniya da suka ba da gudunmowa, limamai da jagorori da suka taimaki addini, yau ake rayuwa da iliminsu da karatunsu, a wannan wuri suka rayu, sun taɓa rayuwa a wannan wuri. Imamu Zuhuri kun san shi, Sufyanu Sauri nan ya rayu, ya yi rayuwa a wannan wuri. Malik ibn Dinar, haddasa Imamu Shafi'i, duk a cikin tarihinsu sun yi dabdala a wannan wuri. Wannan ardu Filistin fa ard ce islamiyya, wuri ne fa na musulunci fa, kuma gurin yana da matuƙar tasiri a zukatan duk wani musulmin arziki na kirki a duniya, bai zai ƙi shi ba. Shi yasa Mahmud a Nuruddin Zanki yake cewa ina jin kunyar Allah wata rana na buɗe baki na yi dariya in tuna cewa wannan ƙasa tana hannun Yahudawa. Yace ina jin kunyar in haɗu da Allah, Allah ya kama ni cewa kana dariya alhali an ƙwace wa musulmi ruhinsu. Shi yasa Salahuddin yayi al-Ayyubi, ku karanta tarihin Salahuddin al-Ayyubi, inda yayi ƙoƙari sai da ya ƙwato wannan wuri ya danƙa shi wa ya wadawa da shi ga musulunci da musulmai. Ƙarin bayani har yanzu a tarihi wanda duk Ƙur'ani ya bamu labari, ba lokaci. Wannan wuri fa nan ne Allah ya umarci Annabi Musa da mutanensa Banu Isra'ila a wancan lokaci, yace su tashi daga Misra su tafi can. Ya qaumi idkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku tashi ku tafi ƙasa mai tsarki da Allah ya rubuta muku. Allah fa yace su tafi. Shine Allah ya bada labari yace 40 sanatan yatihuna fil ardi wala ta'sa alal qaumil fasiqina. Za su kama hanya saboda sun saba wa annabin Allah, sun saba annabi Isa, wani laifi fa kawai suka yi. Allah ya ce su tashi daga nan Masar su tafi can al-ardul muqaddasa. Allah ya ce wuri mai tsarki da muka tsarkake shi. In sun yi ta tafiya, sun ta tafiya, sun ta tafiya, sun yi shekaru, in suka kwanta bacci ko sun ɗauki lokaci suka kwanta bacci, suna farka sai su gansa inda suka fara tafiyar. Sai kuma su su ta tafiya, su ta tafiya, su ta tafiya, sai sun yi nisa sai su ce bari su tsaya su kwanta su huta da su da dabbobinsu. In suka farka sai su sake ganin su a inda dai suka fara tafiyar. Har annabi Musa ya mutu ba su isa al'ardul muqaddasa ba, sai da annabi Yusha'u, sai zamanin annabi Yusha'u Allah ya isar da su wannan wuri. Duka wannan yana cikin Qur'ani da tarihi da malamai suka bayar. Allah ce 40 sanatan yatihuna fil ardi. Hadisi ya zo cikin Bukhari, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne masallacin farko a duniya? Yace Masjidil Haram, masallacin Makka. Sahabin yace na biyu fa? Yace Al-Masjidul Aqsa, masallacin da yafi kowanne nisa, wanda aka fara yin shi, aka gina shi. Yace tsakanin su yaya? Yace annabi yace tsakanin shekara 40 ne da aka fara sallah a masallacin Al-Haram, Masjidil Haram, shekara 40 kuma sai aka zo aka fara sallah a masallacin Al-Aqsa. Ya riga na Madina, masallacinmu ne, namu ne mu musulmi. Sai wani ya zo ya ce ba ruwansa da wannan harkar, ya kawo wata magana ta banza, ba ilimi da jahilci. Wannan guri da ake rikici a kansa, Ard Filistin ɗin nan, yana da cikin wurin da yake tsohon wuri a duniya.
Wurin da ya fi ko'ina daɗewa a duniya. Ai shi sa Yahudawa suka sa mai ƙahon zuƙa, wai yau a ce wurin nan nasu ne, a hannunsu yake, ba hannun musulmi ba. Nasu ne ba na musulmi ba, saboda kada tarihi ya nuna musulmi yau suna da wani wuri wanda ke akdam wuri. A cikin Falastin akwai wani gari da ake ce da shi Ariha. Ariha ɗin nan wuri ne wanda yake a tarihi da aka yi bincike sama da shekara 7,500, ko ka ce shekara 10,000 kafin haihuwar Annabi Isa. Wannan lissafin kafin haihuwar Annabi Isa, shekara 10,000 an samu labarin akwai alamun rayuwar ɗan adam a wannan wurin. Allah ya zo ya makkana musulmi ya ba su wannan wuri ɗin. Kuma wannan wuri wuri ne mai albarka, matattara ce tsakiya ta duniya, wato akan harkar kasuwanci duk wani babban kogi da ruwa da ka sani zai iya shiga wurin. Tafiyar sama ba matsala, tafiyar ƙasa in ruwa za a bi ba matsala, mahaɗa ce malam, ko ina ana iya haɗuwa a wannan wuri, da tafiyar ƙafa da jiragen ƙasa da komai da komai. Ga arziki a wannan wuri. Ko mutane ne masu basira mutanen Falasɗin ɗin nan. Bincike ya tabbatar da shekaru 6,000 da suka gabata, 6,000 fa daga yanzu, tun shekara 6,000 da suka gabata, mutanen nan na Falasɗin wannan wuri su ne farkon mutanen da suka fara sarrafa aluminium, dalma irin wannan, suna sarrafa ta, suna amfani da ita a yi abubuwa na ƙere-ƙere. Mutane ne masu basira. Sai yanzu wani wai yake mamaki ya aka suka iya yi, mutanen da an tsare su ba shiga ba fita, ya aka suka iya yin jirgin da za su tashi sama su kai hari wa Isra'ila, ya aka suka yi technology za su yi. Daman mutane ne masu basira. Ga kuma musulunci da Allah ya ba su. Za ka yi mamaki, an tsare su ba shiga ba fita fa, rodi ƙwaya ɗaya nan wallahi baka isa ka shigar da shi Falastinu ba. Duk wani musulmi da yake gadara shi musulmi ne, Bilal Azim malam bai isa ya je ya ce zai kai ziyara shiga wannan wurin ba. Gaba ɗaya Isra'ila ta kewaye su, ruwan shan su a hannun Isra'ila, iskar gas ɗinsu a hannun Isra'ila, man fetur ɗinsu a hannun Isra'ila, karkar kasuwancin shige da fice duk kayan da za a oda a shigar da shi a hannun Isra'ila. Duniya tana kallo. Azzaluman manya-manyan ƙasashen nan, Amerika, Ingila da Faransa da suna kallo, sun sani. Ƙasa ce mai zaman kanta, amma malam an takure su, an mai da su ba su wuce jiha ɗaya jiha biyu ba gaba ɗaya, kawai don saboda musulunci. Gawa yau in za a shigar da ita ko za a fitar da ita, gawa ko rashin lafiya asibiti, duk da sojojin Isra'ila a ciki suna zirga-zirga sai abin da suka ga dama. Haka fa ake rayuwar malam. Sun wayi gari suna rayuwa sai dai su yi tono su shiga cikin ƙasa. Ku tuna lokacin da mutanen Falasɗinun nan suke rayuwa da yaƙin da dutse suke, kun manta? In ana kawo hoton Falasɗinu ana yaƙi ba dutse za ku gani ba? Sojin Isra'ila yana harbin su da bindiga da barkonon tsohuwa, su kuma da dutse, kuma suna koran su. To yanzu akwai abun mamaki dan sun yi makamin da za su kare kansu? Wai har wani ya ce wai ai sun kai farmaki sun yi kaza. Yau ai su daman a cikin yaƙi suke, ai an danne su ne, ƙasar su ne aka hana su, aka kore su. Yanda tarihi ya tabbatar fa mala, abin da Yahudawa suke, sai a zo a samu mutum musulmi ko Falastini a gidansa shekara 100 wurin nan nasa ne, wallahi sai a tashe shi, sai a kore shi, a ce ka tafi duk inda zaka tafi, sai a ɗauko ba Yahudi sai a sa shi, sai a sa gwamnati ta buga mai certificate na mallakan wuri. Haka duk ta mallaka wa Yahudawa wurare a wurin nan. A kori wannan a sa ba Yahudi, a kori wannan a sa ba Yahudi, a kori wannan a sa ba Yahudi. Ba su da daman su je su yawo, su je kaza, su je kaza. Wannan bayanin da nake muku, na rantse muku da Allah, Turawa waɗanda ba musulmi ba suke wannan bayanin da yawa. Ko shekaran jiya nan naji wani bature ya tashi a cikin su yana faɗa, ya ce ya za a zauna lafiya ana zalunci a ƙasa kowa yana gani. Ya ce don me yasa za a takura waɗannan mutane? Ya ce wannan a duniyanci kenan fa, ba wai magana akan musulunci ba, a'a, an shiga hakkinsu a zama ma kawai. To yanzu fa abin da Isra'ila take faɗa shine A fitar da su gaba ɗaya, za ta kore su gaba ɗaya da 'ya'yansu da dattawansu da kakanninsu da koma me nasu. Za ta kore su, tafi da su, a kora su ƙasar Masar, a je can a samu wani daji, a je a musu garinsu. Su za su sake gina Gaza nan gaba ki ɗaya, zirin Gaza nan za su sake gina garin ya dawo nasu gaba ɗaya. Ba wani musulmi ba Falastini da zai shiga ya zauna a wurin. Wai haka fa, saboda sun rena ƙasashen Larabawa, abin da suka aika suka gaya musu kenan. Kullun kisa, kullun zubar da jini, mutane dubun dubata ana ta kashewa dare da rana. Amerika ta tura musu dalolin biliyoyin kuɗi da manya-manyan jiragen ƙasa, jiragen ruwa. Akwai jirgin da Amerika ta tura musu, a lissafin da aka yi ya kai dala biliyan 16 yin sakurin da aka yi. Jirgi ne na ruwa, komai akwai a cikinsa, don aje a yaƙi Falastinawa. Ingila ita ma ta tanadi nata jiragen tafka tafka manya-manya guda biyu za ta tura, bayan kuɗaɗe da suke tura musu. Sun hana musulmi, sun hana sauran ƙasashe a kai musu agaji da tallafi da taimako. Sai kwanan nan aka bari ana ɗan shiga, shi ma a ƙarƙashin kulawar Amerika, Ingila da Isra'ila. Duk abin da za a shiga sai sun zo sun duba shi, kuma su za su ɗauki fa taimakon. Su fa kafiran su za su kai inda suke so. Taimakon da aka ce a je a kai ɗin, sai da yadda su, sai sun shiga sun dudduba, sun yadda da abin da za a kai, kuma su za su faɗi a kai wuri kaza, a kai wuri kaza. In ya so ma ba sa'a ba, su je su zuba musu abin da za su zuba su halakar da su. Wannan fa shine blueprint, haƙiƙanin rayuwar da yau Falasɗinawa suke ciki. Muna nan muna kwance a nan muna bacci, mun san me yake faruwa ba. Ko ba mu kai musu taimako ba, duk ƙasashen duniya da aka ci gaba musulmi tuntunin an yi asusu da za a tara kuɗaɗe ana tura musu don a taimaka musu ci abinci, su samu yadda za su rayu. Muna fatan Najeriya, Supreme Council na shari'a ta malamai ta yi wani shiri na musamman. Mu ma muna da tallafi da za mu ba mutanen nan. A yi wani asusu, a buɗe wani account, duk masallatanmu na Juma'a da wuraren karatukanmu da wuraren addininmu gaba ɗaya mu aika musu taimako. Wannan shine musuluncin. Ko da ba za mu je da gangan jikinmu mu yi jihadi mu taimaka wajen ƙwato wannan wuri a ba musulunci ba, to ya kamata a buɗe wata hanya da za a rinka aika musu taimako da kayan abinci da kuɗaɗe. Bai kamata mu zauna mu zuba ido mu yi shiru kurin ana ta kashe mutanen nan ba. Su kuma waɗancan taimako ake ba su dare da rana mala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wuri fa jama'a, ai za ku iya tuna kissar Annabi Suleiman ko da mulkin Annabi Suleiman da wannan basarauniya Malikatu Saba Bilqis. A nan fa aka yi, nan fa Annabi Suleiman ya rayu fa. Annabi Dawud nan fa ya haifi Annabi Suleiman. A nan ya haifi Annabi Suleiman. A nan Annabi Suleiman ya shimfiɗa mulki da Allah ya bashi mulkin awaki da tumaki da shanu da aljanu da tururuwa da ƙwari da mulkin komai. A nan fa Annabi Suleiman ya mulki. A nan gadon mulkinsa yake, kujerar mulkinsa, fadarsa a nan take. A nan fa yake a zo da ainihin wato a Malikatu Saba Bilqis ta zo ta same shi. Ta zo a nan gurin ta musulunta, ta yi imani da Allah. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. A nan ne fa aka yi wannan abin. Ta juya ta koma garinta, ta ci gaba da da'awa ita ma. Ta yaɗa musulunci. Yanzu nan gurin sai a ce musulunci bai da ra'ayi akai. Kissan nan ta Dalut da Jalut da Qur'ani ya ba da labari. Dalut da Jalut cikin Suratul Baqara, anan fa aka yi wannan yaƙin. Duk anan aka yi. Wuri ne mai tarihi, wuri ne da musulmi ba zai jahilci ainihin wato tasirin wannan wuri a tattare da shi ba. Da haka lokacin da arna kafirai Yahudawa suka zo suka ƙwace wannan wuri, ya koma hannunsu wannan tsibiri, to wajibi ne akan al'ummar musulmi su yi jihadi don su ƙwato ƙasarsu ta musulunci da musulmai. Wajibi ne ga maƙota, ƙasashen musulmi maƙota da suke dab da su, su yi tururuwa in sun samu dama Su je su yaƙi kafirci da Yahudu da Nasara. Wannan shine haƙiƙanin jihadi, saboda so suke su binne musulunci. Kuma tarihi ya tabbatar in Yahudu suka samu nasara suka ƙwace wannan gurin, fa tsallakawa za su yi, sai dai ku ji su a Makka da Madina. Wallahi daman Misira kam abin tausayi ne, ƙasar Masar baki da hanci, daman ta sa musu tsoro da firgici. Isra'ila daman suna kai hari ma ƙasar Masar, sun taba zuwa sun kwaci wani ɓangare na ƙasar Masar, Sina, sai da ake ta faɗa, ake ta waye da sauransu. To haka za su yi ta mamaye mu. In sun shigo Misira kan sun shigo nan Afirka kenan. Wannan ƙasa fa, wannan ƙasa da ke da wannan abu, wai shine wai wani minista daga cikin ministocin Abuja, wai Wike, ya gayyato wani jami'i na Isra'ila ko wane ne shi, su zo su rufe ƙofa su yi mitin. Daga hawan shi ko shekara ɗaya bai ba. In dai wannan gwamnatin abin da za ta kawo mana da shi kenan, ai ta zalunce mu ai. Wannan a ce wannan za a kawo mana, a ce za mu kulle hulɗar jakadanci da waɗannan mutane, za a yi kasuwanci, za a yi kaza, wai harkar tsaro, a gayyato su za ku yi su kashe mu gaba ɗaya kenan. Ƙasar da suke faɗa da musulunci a duk duniya, ba ƙasar da take yaƙar musulunci da musulmai irin Isra'ila. Kuma a ce yau za a ƙulla hulɗar jakadanci har a zo su ba da gudunmawar tsaro a nan ƙasar Najeriya, inda muke da majority mu musulmi. Sanatocinmu, 'yan majalisunmu, gwamnoninmu musulmi, sarakuna, har ku bar maganar nan ta tafi a banza haka, a jarida an yaɗa ta ta tafi. Ku bincike shi, ku zauna da shi. Najeriya ba ƙasarsa ba ne ita kaɗai, bai isa ba. Kuma ba za mu zuba ido mu jefa ƙuri'a da ƙuri'ar mu, demokaradiyya ake yi, a zo a yaƙe mu da addinin mu akan wannan ba. Ba za mu yarda da wannan. Duk wani abu da zai shafi addini kar a kawo shi. Wannan nuna bambancin aƙida ne, bambancin addini ne. An nuna mana ƙarara za a yi faɗa da musulunci da musulmai kenan, ba za mu aminta ba. Amma shugabanninmu da sanatocinmu da gwamnoninmu da sarakunanmu, in ba ku ji ba yanzu ku ji, gashi nan yana ta yawa social media, ga hoton nan an ɗauka. Ku zaunar da shi, da waye ba shi izini? Ko ku haka aka yi alkawari abinda za a yi mana kenan? Ba za mu aminta ba. Da haka ya ku yan uwana musulmi, Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi bayani akan wannan ƙasa da wannan wuri, ya yi bayani akan mahimmancin Makka da Madina, ya yi bayani akan asalin Baitul Maqdis wa ma haulahu. Ya ce ita ce ƙasar da yaqudul khalq wal amru, da halitta da lamarin Allah gaba ɗaya a ƙarshe can zai koma. Ya ce wa hunaka yuhsharul khalqu, a can za a tashi kiyama, inji Ibn Taymiyya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Kiyama duk a can za a tashi, daga nan za a fara miƙewa a tashi. Ibn Kasir ya yi bayani a tafsirin subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa har zuwa ƙarshe akan muhimmancin wannan ainihin wato wuri. Malamai sun yi bayanin tarihin samuwar Larabawa a wannan wuri. Akwai Kan'aniyun, akwai Fainaqiyun, akwai wasu da suka zauna, su ɗin ma dai suna makotaka da su tun kafin labarin waɗannan Yahudawa. Wannan ana maka maganar shekara 3000 kafin haihuwar Annabi Isa, 3000 kafin haihuwar Annabi Isa. Wannan maganar ardu Kan'an ɗin har a cikin Attaura ta Annabi Musa akwai ambatan wannan wuri, tasirinsa da tarihinsa. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya hau mulki a Misira, ‘yan uwansa danginsa ɗin nan suka zo masa. Wannan gugurmaya ta Annabi Musa, Yusuf da shi da ‘yan uwansa da aka jefa shi a rijiya ɗin nan, ba lokaci, a cikin suratu Yusuf, duk fa tsakanin nan ne da Misira aka yi wannan abu. Shi da lokacin da ya hau mulki a Misira ya ce wa mutanensa da danginsa, wa atuni bi ahlikum ajma'ina, ku je ku ɗebo min danginku da ‘yan uwanku gaba ɗaya daga wancan gurin nan ardi Filistin ɗin, a ɗebo su su taho, ‘yan uwan Annabi Yusuf su zo nan Misra su zauna da shi. Ya taimaka musu, nan fa aka yi. Annabi Yaqub ɗin nan da kissar Annabi Yusuf da ‘yan uwansa da abin da suka yi mai duk a wannan wurin ne. Subhanallah, subhanallah. Kuma wani abin da zai baka sha'awa, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi ya fara kai farmaki na ƙoƙarin buɗe wannan gurin saboda tuna wannan tsohon tarihin na waɗannan annabawan.
Saboda yana zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ku je ku karanta tarihin yaƙin Mu'ta, gazwatu Mu'ta, da Annabi ya tura rundunar yaƙi ta je ta yaƙi Rumawa. Duka wannan yana nan a cikin hadisi. Ga yaƙin Tabuka, shi ma ya yi tasiri ƙwarai wajen taimaka musulmi da samun nasara a wannan wuri. Abubakar Siddiq, rundunar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura ba ta samu zuwa ba, ta ƙarasa ba. Abubakar ya ce sai na zartar da wannan Abubakar a wannan umarni na Annabi. Jaish Usama ya tura su suka tafi, aka je aka fafata. Kowa ya san yaƙin da aka yi na Ajinadin, wanda Allah ya taimaki wato sojojin musulmi a wannan lokaci a ƙarƙashin Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu. A nan ne aka buɗe garurruka da yawa na Filistin a lokacin Sayyidina Abubakar. Kun ji lokacin Annabi, lokacin Abubakar ma kuma an yi Nabulus. Ba kuna ji ana cewa Nabulusi ba? Nabulus ai duk a can ne. Gararka Askalan, Ibn Hajar al-Asqalani, Askalan, duk a lokacin aka buɗe. Gaza ɗin nan da ake faɗa da Hausa ko Turanci Gaza, ai Gaza ne. Ramallah, duk wurin ne gabaki ɗaya, da su Akka da sauransu, duk a wannan lokaci na waƙatu Ajnadin, Sayyidina Abubakar yasa aka buɗe wannan garuruka, ake ta kalmar la ilaha illallah da musulunci a wannan guri. Daga nan ne aka buɗe ƙofar aje kuma a ƙwato wannan Baitu al-Maqdis. Qudus da kuke ji ana faɗa, wannan Qudus shi state capital ne na Palestine, kamar Najeriya Abuja. To birnin Qudus shine state capital na Palestine. A can masallacin Al-Aqsa yake. Duk duniya masallatai manya guda uku ne: Masjidul Haram, masallacin Annabi na Madina, sai kuma Masjidul Aqsa. Masallaci na Makka wanda ya salla a cikin lada 100,000, masallacin Madina lada 1,000, masallacin Al-Aqsa lada 500. Su ne masallacin da Annabi ya ce musulmi ya yi hijira daga inda yake, ya ɗauki guzuri, ya yi biza, ya je kai ziyara. Haka kawai ya halatta ka je Baitul Maqdis ka yi sallah a wannan masallaci don ka samu wannan lada 500. Yau ka isa kai ka taba jin wani ya yi biza ya ce maka ya taɓa Baitul Maqdis? Ka taba ji? Yana hannun Yahudawa. Kuma wai a haka wai musulmi wai ba za mu fito mai magana ba, za mu fito mu nemi yancin mu ba. Mutane sun manta da tarihi, abin da naku ne kun mallaka an ƙwace muku shi, saboda ba a yawan maimaita wa mutane bayani akan wannan. Da haka ya ku yan uwana, tarihi ya tabbatar da Yahuda wannan sun kwaci wannan guri da ƙarƙashin taimakon Birtaniya, Amerika, Ingila. Su suka taimaki Yahudu suka zo suka wannan. Kuma su, bari ku ji tarihin mallakan, ku yi haƙuri. Shi ba Yahudi duk inda yake a duniya fitina ne wallahi. Ko kafiran tsoron Yahuda suke yi. Yanzu a gwamnatin Amerika ba su da yawa, amma su suke juya gwamnatin gaba ɗaya. To so suke su ɗebe su gaba ɗaya. Su ba su da ƙasa a duniya ba, Yahudi bai da wata ƙasa. Duk inda ka gansu tsinannu a jajjefe suke, a jajjefe, a jajjefe, sai neman su samu mamakala. Don haka suka yi mitin, suka ga yaya za su yi su huta da masifan waɗannan mutane. Sai suka ce bari su ƙwatan musu wannan guri, wannan wuri da muke magana nan Falasɗin ɗin, su karɓa musu wannan ƙasa, saboda an ga suna da rauni, a mallaka musu, a ce su zauna a nan gurin, su je duk taimakon da za a musu. In ba haka ba, me hikimar Amerika ta turo da jirage, Birtaniya jirage, Ingila jirage, tana taimakon su? Me hikimar su fito ƙarara daga farkon yaƙi nan su ce su suna tare da Isra'ila, mu ko musulmi mun kasa fitowa mu ce muna tare da Falastinu? Saboda in sun kora su, sun haɗa ƙarfinsu a can, to kaga sun futa, ba za su shigo musu ƙasashensu su addabe su ba. Mu kuma nan bari su zo su sa su a tsakiyar daulolin musulunci. Duk ƙasashen da suke kewaye da wannan tsibirin gaba ɗaya ƙasashen musulmi ne. In aka kafa Yahudawa, kamar magi ne, in za ka sa shi a miya ko a tuwo ko a shinkafa, sai ka sa shi a ƙasa, da kansa zai narke sai ya shiga ko'ina. To wannan shine manufar taimakon Yahudu Isra'ila a kafa daular Isra'ila, saboda za ta yi penetrating, ta shiga kowace ƙasa cikin ƙasashen musulmi, kuma ta yi musu tasiri, ta yi musu illa. Da haka barin su ai taimakon kafirci ne da kafirai, saboda su yaɗa manufarsu, su shigar da musulunci, su shigar da inda za su yaƙi musulunci a cikin ƙasashen musulunci. Babu wata ƙasa ta musulunci face suna da alaƙa da ita, za su iya shiganta. Duk ƙasashen nan gaba ɗaya na musulmi, kuma tsakiyar Larabawa malam. A yanzu ma muna zargin sun gama da Larabawan nan. To in aka bar suka kafa, suka kori 'yan Falastinu, suka kore su daga wannan guri, suka mamaye wurin, To sai ku jira kuma duk ƙasashen musulmin nan, billahi azimu, da taimakon waɗannan azzaluman ƙasashe, wallahi sai an zo an ƙwace ƙasashen musuluncin nan gaba ɗaya. Da ka wajibi ne mu yi ta alƙunuti, wajibi ne mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta addu'a. Kuma Allah ya nuna mana alamar nasara, insha Allah, bi idnillahi musulmi sai sun nasara a wannan wurin da taimakon Allah. Yau mutanen da da dutse suke amfani, dutse fa, dutse suke amfani da shi, yau har sun iya yin rocket, har sun iya abin da za su tari jirgin sama. Jirgin saman Isra'ila mai tashin ungulu ko da wanda suke jefa bambamai guda nawa suka barar a minti 4? A minti 4 a kwanakin baya sai da suka kaɗar da jirgi 28 na Isra'ila. Amma fa da dutse suke amfani. Suna iya yi a yanzu su tashi daga wurin nan da an kewaye su, ba su isa su shiga ba, ba su isa su fita ba. Sun iya su tashi su yi jirgin da zai tashe su mai ɗaukan mutum ɗaya ko mutum biyu, su je har babban birnin Isra'ila su kai musu hari su dawo. Ai musulunci ya yi nasara. Ai wannan alama alheri ne. Sai ka tambaya, waye ba su kwabo? Waye ba su taimako? Taimakon Allah ne. Wasu suna ganin ma kai wannan aikin ma akwai mala'iku a cikin wannan al'amari. Sun samu nasara ba ƙarami ba. Da haka mu ci gaba da yi musu addu'a. Musulunci fa jama'a dole a yi shi, ko kuna so ko ba kwa so. Musulmi, ka daina tsoro, ka fito kawai kai addinin ka, kamar yadda su yau ba sa jin tsoro, sun fito sun ce za su yi addinin su. Dan ka mutu akan hanyar Allah ba asara a ciki wallahi. Amma mu lalace, mu yi shiru, ko magana ba za mu iya yi ba. Motsin mu ma a ji a Najeriya yau mun nuna cewa ba mu yadda da abin da ake a Falastinu ba. Arnan ƙasar nan duk sun danne mu, dan mun zama matsorata, ba za mu iya bayani ma ya gagara, ba za a iya yi ba saboda rauni. Ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmai. Ya Allah, ka agaza wa waɗannan ƴan uwan musulmi a wannan ƙasa mai albarka. Allahumma izzal islam wal muslimina wa adil shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wa dammir a'da ad-din wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العالمين.